Wannan yana nuna mana cewa fa inda a ce sallah muna yin ta yadda ta kamata, da duk matsalolin wallahi za ta magance mana. Saboda in dai har kana da wata damuwa amma qurratu ayn ɗinka a cikin sallah yake, sau biyar zaka je ka riƙa samun qurratu ayn, ai ba za a barka da wata damuwa ba. Yanzu a yi maka mutuwa, kana cikin damuwar ina za ka shiga da wannan babbar mutuwa, ta ina za ka fara rayuwa, sai aka kira sallah. To kana shiga cikin sallah, in dai har ta zama maka qurratu ayn, to daga nan ka manta da wannan damuwar, kana fitowa zaka ji duniya ta zama sabuwa, kamar dama baka rasa kowa ba, tunda ka samu Allahu Rabbul Alamin. Sannan wannan da ya mutun can ya je, kai ma sai ka ji yanzu kuma ka fara marmarin ina ma lokacin ka kai ma ka je ka same shi a can, saboda yanzu ka gama ganawa da Ubangiji. Na fata ana fahimta. Ibnul Qayyim yake cewa wato ɗaya daga cikin hikimomin da suka sa ake gaya mana irin waɗannan ta yadda zaka iya samun nutsuwar zuciya akan ibada. Yana magana ne akan itikaf, sai yake cewa yadda mutum yake iya sai ya zo ganawa da Ubangiji yake jin ƙarshen nutsuwa. Yace babban amfani wannan ba za ka gane shi ba sai ran da aka danne ka a cikin rami, aka rufe, aka tafi, aka barka. Sai ga dama kai ka saba, ba wani abu baƙo a wurinka. Idan kana cikin sallah da kai da waye yanzu? Daga kai sai Allah, ai kawai kana ganawa da Ubangiji ne. To wanda ya shiga itikafi ai ya bar duk wannan duniyar ne, ya zo ya shiga cikin masallaci, sai ya zama da idan aka yi sallah fita ake yi, yanzu kuma ka yi sallah ma ka zauna, shine bambancin. To duk mutumin da ya saba irin waɗannan lokuta da yake Allah kaɗai yake tuna kuma yana jin daɗinsa, sai aka ce yau ya rabu da kowa ya tafi wurin Allah. In ya je can kana tsammani zai samu damuwa? Dama asalin farin cikinsa in yana ganawa da Ubangiji ne. Sai aka ce yanzu za a raba ka, ba za ka sake jin ana hayaniya a sama ba ma za ka ji ba, saboda kana cikin rami. In kunna lantarki ba za ka gani ba, in motoci suna horn ba za ka ji ba, in wani yana abubuwa a waje da yake sa idon ka gani yanzu ba an rufe idon, an rufe kunnen, an toshe hancin, an toshe, ba abin da yake aiki yanzu. Ka kwanta ka samu nutsuwa, sai aka lulluɓe ka, sai zama ka fita daga wannan duniyar. Waɗanda suke cikin wannan duniyar sun goge rajistan ka a cikin waɗanda suke wurinsu. Yanzu ka koma cikin alamul arwah. To sai ka fara jin asalin daɗi, sai ka gane ashe ɗanɗanon da da kake ji a cikin sallan nan ga asalinsa a nan. Sai zama kukuna ta masa kuka a nan, shi kuma yana ta jin daɗi a can. Dama ya ɗan ɗanɗana irin wannan daɗin, in ya je can sai ya je asalin daɗin ultimate. Na fata a fahimta. Inda ba don irin wannan ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce idan mumini ya mutu ku yi gaggawan kai shi, ai zai je fara jin daɗinsa ne, kar ku ɓata masa lokaci a nan duniyar. Inda ya san an je can ba a jin daɗi, ba zai ce a yi saurin kai mutum ba, in dai mumini ne. Allah ya sa mu dace. Haka jama'a, wannan hadisi ya zama mana matashiya akan yadda za mu riƙa yin sallah. Kuma don Allah mutum ya koya wa kansa da kaɗan da kaɗan yadda sallah za ta zama masa ƙurratu ain, yadda sallah za ta rinƙa mantar da shi damuwoyin duniya. Ba wani ɗaya daga cikin mu face yana da damuwa. Mutane da yawa, yana daga cikin abun da idan Allah ya kai ka matsayin da za ka yi alaƙa da mutane da yawa na kowane matsayi, za ka gane cewa Ubangiji ya cika a matsayinsa na Rabbu, kuma bawa ya gaza a matsayinsa na abdu. Wallahi in Allah ya kai ka matsayin da manya-manyan mutane suke kiranka suna gaya maka damuwarsu da take damunsu, wallahi sai ka ga tsananin damuwar da wani da kai in kana ganinsa kana gani ya gama hutawa a duniya, in yana gaya maka cewa ya yi kwanaki baya bacci, damuwa ta dame shi, sai ka ga duk ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa dubbai, kowa yana tunanin wane ya zo ya samu ya gan shi, ina so in ga wane, ina so in ga wane. Shi kuma yana da damuwa tana yana yawo da ita a cikin zuciyarsa, ta yadda in ya zo ka ga ya ɓata da yana ta tsawa ko yana ta ashar ko yana ta waye, damuwar ta dame shi. Kai ɗan ƙaramin talakan baka da irin wannan damuwar, amma kai baka sani ba, kai ka ɗauka daga an yi kuɗi an huta. To in kai karatun addini ne zaka fahimci cewa asalin hutu fa a cikin harkar addini ne yake, amma wallahi wannan duniyar ba hutu a cikinta kwata-kwata. Ba za ku fahimci wannan abun ba ne saboda ba ku da duniyar, ba za ku gane wannan karatun ba. Allah Amma ina tabbatar muku, duk abin da kuke marmari na duniyan nan, wallahi Allah ya bayar da irinsa goma goma gomansa wa wasu, amma ba su samu daɗin ba. Suna ta ƙoƙarin nema, sun ɗauka a can daɗin yake, sai da suka je can sai suka gano a sai sun bar daɗin a gida. Kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Sai mutum ya tara dukiya, dukiya ta kai dukiya, sai zo yana tuna mutuwa. Ya zan yi da wannan dukiyar? Shin zai ɗauka ya kashe duka ne ya huce fushinsa? To kuma zai koma baya. Ba abin da ɗan adam yake tsoro kuma kamar komawa baya. Ya riga ya yi gaba. Shin zai ajiye ne? To kuma ba su shirya da mala'ika yaushe ne date ɗin da zai zo ba. Kuma ya ga wane abokinsa, wane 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 suna abin nan da shi, shi ya tafi. Don haka in ya zauna yana irin wannan lissafi sai ya kasa ganewa. Idan kuma ba wanda Allah ya bashi muwafaka ba ne, ba zai iya ɗauka kuɗin ya sa a account ɗinsa na lahira ba, ba zai iya ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya son kuɗin. Walakin kariha Allahum bi'athahum. Da a ce Allah yana so, da Allah ya karɓa, amma Allah baya son kayansu, shi yasa ba zai kashe akan addini ba. Sai ga ya shiga damuwa mai tsanani. In ya ɗan samu damar da zai keɓe da kai, in yana gaya maka, yana kuka, yana ce maka, wai ta yaya za a yi in samu farin ciki ne? To in kana gaya masa irin wannan hadisan, shi ba zai gane ba, ce ta yaya kuma, kamar yaya sallah? Ba zai gane wannan karatun ba shi. Ta yaya sallah za ta kawo farin ciki? Ba ta yaya? Ba zai gane ba. Amma kai da ka fara renon zuciyarka da kaɗan da kaɗan da kaɗan, to za ka gane wannan maganar da gaske ne. Idan a cikin sallah ana cikin ƙurratu ain, ana cikin aljannar duniya, idan aka fita cikin sallah kuma sai a cikin zikirin Allah, ambaton Allah, ambato irin na cikin zuciya, ambato irin na nutsuwa, ambato irin wanda zai riƙa ratsa zuciya. Musamman mutum zakarallaha khaliyan, shi kaɗansa a keɓe, kuma irin zikirin da ba hayaniya a ciki. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, a cikin nutsuwa, a cikin shiru, kuma ba kowa a wurin. Irin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zakarallaha khaliyan fa fadat ainai, ya tuna Allah sai ya fara kuka. To irin wannan zikirin ne wanda mutum yana ambaton sunan Allah, yana ce subhanallah, sai yana gani kamar a gaban Allah yake, yana ganin malakut na Allah. To irin wannan daɗin ne mutum sai yana jin yana shauƙin ina ma da za a tattara shi yanzu a koma da shi harkar lahira a tafi can. Shi kuma wanda yake harkar duniya yana ƙara nesa, baya son maganar lahira ta zo, saboda ana zuwa daɗi ya ƙare. Shi kuma nan ana zuwa can daɗi ya fara. Don haka shi kullum can yake dubawa, sai ga duk damuwar duniyar nan ba damuwa ba ce. Yana karanta hadisan manzan Allah sallama, yana fatan ina zai je haɗu da manzan Allah sallama. Ya san ba a haɗuwa da shi sai an mutu ai. Don haka sai ya ta jin shauƙin can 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 kawai, amma nan babu shi. Sallah duk tana daga cikin abin da ya kamata ta rinka koya mana. Idan sallah a wurin mumini ba ta rage maka damuwa ba, to me zai rage maka damuwar duniyar nan?